Assalamu alaikum warahmatullah masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. So a wannan bidiyon na kawo mana waɗansu hanyoyi da mutum zai mallaki Pi coin. Amma kafin nan, idan kuka duba farashin Pi Network a crypto data platform irin su CoinMarketCap, za ku ga cewa a yanzu farashin yana ƙasa. Pi yana around $0.3, wadda ƙasa da dala ɗaya. So me yake janyo haka? Amma za ka ga cewa sauran coins manya-manya irin su Bitcoin, su Ethereum suna tashi sosai. So me yake faruwa? So shi yasa Pi Network ta ƙirƙiri wani event da ake ce ma Pi Hackathon 2025, wadda a yanzu haka an fara shi. Idan ka shigo cikin Pi mining application, za ka ga wannan update ɗin. Idan kai ƙasa, za ku ga cewa a gashi nan a nan sun yi, sun ce an fara wannan Pi Hackathon 2025, wadda shi wannan hackathon ɗin event ne da ya tara developers wadda suke ƙirƙiran manhajoji na intanet, abin da ya shafi na Web3. So suna so kowa ya zo ya baza tunani, ya ƙirƙiri wani application wadda zai taimaka wa pioneers domin suna ta'ammali wurin siya da siyarwa ko kuma aikin services wadda za ana biya da Pi coins, wadda idan hakan suka yi zai ƙara taimakawa Pi ecosystem, sannan kuma zai taimaka wa mutane wurin samun mu'amala da Pi da wajen siya da siyarwa. So idan kuma kuka yi creating ɗin wannan applications ɗin, su developers, akwai kyauta mai gwaɓi da Pi Network ta ware wadda ya kai adadin Pi guda 160,000 za ta ba su. So wannan idan kai developer ne, so ko kuma kana da idea akan wani application, za ka iya forming ɗin team, ku yi register, ku yi application ɗin, sannan ku yi uploading ɗin video demo yadda yake aiki. So su Pi Network za su shiga su duba, idan ya yi, so kuka yi qualify, za ku samu wannan abu. So hanyoyi da dama da mutum zai iya mallakan Pi coin su ne kamar haka. Na ɗaya shine mining Pi. Kamar yadda muka sani, kawai za ka sauke application ɗin Pi, ka yi register da email ɗinka, ka yi verify da phone number ka, sannan idan ka yi KYC, shi kenan za ka ci gaba da dannawa. So idan lokacin migration ya yi suka maka, daga nan za ka iya zuwa ka saida abunka ko kuma ka yi holding ɗin shi. So hanya ta biyu kuma shine using Pi to buy and sell goods and services. Ma'ana za ka yi amfani da coins ɗin Pi ka siya kayayyaki, sa'annan kuma ka sai da su. So idan kana yin haka, za ka na samun riba, okay, a tsakani.
Hanya ta uku kuma da mutum zai iya earning ɗin Pi coin shine through trading. Ma'ana za ka na siyan Pi idan lokacin da ya sauka, so while idan kuma lokacin da farashinsa ya ɗaga, so sai ka siyar. Let's say a ce a yanzu Pi, kamar yadda na nuna muku, yana $0.3. So idan kana da dama, za ka iya zuwa ka siya. Idan ka siya, so sai ka jira lokacin da ya kai misali dala 1 ko wani dala 1 da wani abu, so sai ka siyar. Haka zalika idan ya ɗan yi ƙasa, kana kula sosai. So wadda kuma wannan yana da kyau a ce ka samu ilimi, ka ƙware yadda ake yin wannan trading ɗin, yadda ake yin fundamental analysis, yadda ake samun ilimi na technical analysis da su sentimental. So idan kana da wannan ilimin na financial market ɗin, so zai taimaka maka sosai kana samun riba a wannan kasuwar cryptocurrency. Sa'annan hanya ta ƙarshe da mutum zai iya samu a Pi coin shine through participating in Pi Network evolving ecosystem. Ma'ana za ka na taimaka musu ne ta hanyar developing decentralized application da ake ce ma dApps. So wannan zai taimaka idan kai developer ne, kamar yadda na faɗa muku akan update ɗin da suka yi na Pi Hackathon. So za ka haɗa kai da su domin ci gaban wannan ecosystem na Pi. Ko kuma a ce kai content creator ne, kana ɗaura posting a social media, kana maganganu akan Pi. So wannan shi ma wata dama ce da za ka iya collaborating da su, kana suna biyan ka. So a taƙaice dai wa'annan su ne hanyoyi da mutum zai iya samu Pi coins. So idan bidiyon nan ya burge ka, ka danna mun like, sa'annan ka danna subscribe, so da duk lokacin da muka kawo sabon update akan Pi da cryptocurrency airdrop da Web3 airdrop, duka za ka gani a notification ɗin wayarka.
So sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Bye.